Ƙur'anin 'yan Shi'a. A yau gani ga Ƙur'anin 'yan Shi'a. Kamar yadda kuka sani, mutane da yawa suna cewa 'yan Shi'a suna da alƙur'anin su daban da suke amfani da shi, saɓanin alƙur'ani da ke hannun al'ummar musulmai a yau. A gefe guda 'yan Shi'a suna ƙaryata wannan magana, inda suke cewa su fa ba su da wani alƙur'ani. Ƙur'ani shine ƙur'anin da Annabi Muhammad ya zo da shi, kuma shine ƙur'anin da musulmai yake hannunsa, shine ƙur'anin 'yan Shi'a. Bilasal ma 'yan Shi'a suke cewa ai asalin ƙur'anin ma Imam Ali ne rubuta shi, don haka ƙur'ani ma kundi ne wanda 'yan Shi'a suka fi asali da shi saboda rubutun Imam Ali ne tun daga Hafs har zuwa Warsh. Wannan yasa Allah ya sa na samo ƙur'anin 'yan Shi'a a hannuna, yau zan nuna muku. Kafin mu shiga bidiyon, bari mu fara da shafin domin mu cire muku zato, shubuha ko ƙoƙonto akan wannan ƙur'ani ɗin. In kun duba za ku ga a nan, bari mu matso da shi sosai ku gani. Kun gani abin da aka rubuta shine Markazu Taba'u Mushaf Al-Jamhuriyatul Islamiyya Iran, wato bugun Iran, Ƙur'ani. Bari mu fara duba surorin da suke cikin Alƙur'ani. A farko kun ga surorin da suke cikin Alƙur'ani 'yan Shi'a, kun gansu, kun gani. Sura ta ƙarshe, Suratun Nas. Surori da suke cikin Ƙur'anin Shi'a surori 114 ne. Bari in fara faɗo sunayen wasu daga ciki. Na farko shine Suratul Fatiha, sannan Suratul Baqara, Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Ma'ida, Suratul An'am, Suratul A'raf, Suratul Anfal, Suratul Tauba, Suratul Hud, Suratul Yunus, Suratul Hud afwan, Suratul Yusuf, Suratul Ra'd, Suratul Ibrahim, Suratul Hijr, Suratul Nahl, Suratul.